Gari ya waye.
Masoya kallon shirin Gari Ya Waye, barkanmu da safiya, sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya, walwala da annashuwa a duk faɗin duniya. Muna murna, muna farin cikin kasancewa tare da ku, da fatan kuma za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. Kamar yadda aka saba, shirye-shiryen da muke kawo muku a duk ranakun Talata. Bayan shirin rayuwar ɗalibai akwai shirin nan na kiwon lafiya, baya da haka kuma akwai zangon baki na musamman. Ku biyo mu don ganin yadda za mu gabatar muku da waɗannan shirye-shirye ɗaya bayan ɗaya, ni da abokiyar aikina Hajjaju.
Kai.
Sannu da shigowa.
Wai Hajjaji.
Ai da na ganki ne na ɗauka daga can kika taho ai.
Irin a haba, in kika aka ce Hajjaji kuma ai kisa su ce wa'annan wannan fa Fatima dai an tashi lafiya.
A Hajjajin ce ai, su ma sun sani. Babbar hajiya, alhamdulillah.
Masu kallon mu, an tashi lafiya, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Ya wallahi alhamdulillah.
Ya kowa da kowa, komai da komai. Komai zamzam.
Kaya ni kin san menene Allah Allah da na dinga yi na zo teburin nan na yi magana. Allah Ubangiji ya saka mu da iyayen mu alkhairi.
Amin ya rabbi, shout out to you guys.
Kin san saboda menene? Kin san ƴaƴan yanzu ka haife su ne baka haifi halin su ba.
Eh. Baka haifi halinsu ba.
Kana tarbiyya, su iyaye suna tarbiyya, su kuma iya
Suna ɗiban wanda suka gani a hanya, ko in ce muna ɗiba, duk yaran ne.
muna iba duk yaran ne, sai addu'a.
Eh. To yaya?
Yaya?
Ai ni abin da yake bani mamaki gaskiya matuƙa da gaske, kamar bambanta tarbiyya tsakanin mata da maza da ake yi yanzu a al'umma.
Da maza, eh.
Da tarbiyya duk gaba ɗaya ce, duk guda ɗaya ce.
Um, kuma kuma kin ga da
Maƙwabcinka ma zai iya wa yaranka tarbiyya, amma yanzu a iyayen ma za ki ga akwai bambancin tarbiyya tsakanin wanda za a yi wa namiji da wanda za a yi wa mace.
kai ban da yanzu, ban da yanzu tabbas.
Namiji ko me yayi sai a ce ai ado ne.
Ado ne.
Duk irin rashin jin fa da namiji sai a ce ado ne, amma ke ko yaya kika ɗan ƙanƙanin abu ka shiga uku, bal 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 bal.
Ko yaya very slight ɗan ƙanƙanin abu zaki ai mace ce kaza kaza. Amma kin san fa Maryam ba da zaki je iyayenmu suna cewa yin tarbiyya ma 'ya mace sun fi ba da me ake cewa ƙwarin gwiwa. Kin fahimta, sun fi ba da ƙwarin gwiwa su yi ma 'ya'ya, su ba wa 'ya'ya mata tarbiyya. Amma fa yanzu fa su ma fa mazan sai addu'a.
Sai a hankali, sai a hankali. Ana cewa tarbiyyar namiji ta fi wahala ko ta mace ta fi wahala ne?
Na tafi kai na maza ma fa na maza ya fi wahala.
To iyayen yanzu ai sun ma sakan musu su yi abin da suke so.
To saboda yanzu namiji ne ki kalla an ba makaranta an fita, wani fa idan ya fita kallon bal ko kuma idan ya fita bal sai baba ta gani. In dai ba yunwa, in dai ba abinci ne zai kawo shi gidan ba ko wani uzuri ba za ki ga yaro ba.
Wani in ya fita ma tun safe shi zai kawo shi ya ci.
Dan aiken nan irin da ake zuwa irin a ce je ka siyo kayan miya, ba kowa, mazan dai su za a aika amma ba sa nan.
Ina suke yanzu? Yaro kankani wai sai ki je gidan mutum yaransa bai ma san inda suke ba.
Yau
Ina wane, ina wane?
to sai
Eh wallahi wane tun da ya fita oho waye.
ai wani abun ma sai irin kamar ko an tashi rabo, kin gane irin abun, ko kuma irin a'a wai ina wani, sai a ce a'a ba yanzu yana nan ba, ya fita, ba za ki ƙara ganin shi ba fa sai dare.
Eh. Eh, duk da dai ba a ce wai tarbiyyar da ake yi wa mata yana yin tsauri ba, tarbiyya tarbiyya ce, ba wai yana yin tsauri ba, amma sai nake ganin kamar ana yin sakaci kuma a ɓangaren mazan.
Iyayenmu tabbas
Ana nuna kamar bambanci, duk da ɗaɗa ne, mutum mutum ne, duk abin da kai mara kyau zai je ga mizanin ka ne.
zai je ya wannan tabbas tabbas
Ba wanda aka ce ga wanda aka yadda yayi wannan abu, ga wanda aka yadda yayi wannan abu. Iyaye a dinga dubawa dai, ana duba mana dai.
ko ana ƙoƙari dai amma a ci gaba da ƙoƙari gatari tabbas sosai wallahi Maryam, ba tarbiyya ba wasa ba.
In an ana sara ana duban bakin gatari. Ana ƙoƙari ƙwarai da gaske, tarbiyya ba wasa bace ba, muna muku godiya ƙwarai da gaske. Tarbiyya ba wasa bace ba, amma
Irin yanzu fa ke in aka wannan kin fatin da ke riga kin wannan komai naki zai zo da ɗan sauƙi ko tarbiyya za ki iya Irin kamar yara haka wanda za a ce
idan aka yi da sauƙi Eh to, alhamdulillah, alhamdulillah, tarbiyyar da aka samu. Amma ke generation ɗin nan mu ma ya aka kare da mu, bare kuma masu zuwa.
Wai wani ya ce to iyayenmu ma fa duk abin da muke yi irin su fa ba su yi ba.
Eh,
Ina irin kin ga an ce ai kamata dini ta dana abin da kai za a yi maka.
ba su ba. In kai za a yi maka, to baka yi ba ma an maka.
To a haka ma wai fa iyayenmu wai ba su yi ba, kuma wai mu kuma fa ga abin da muke yi, to kuma ina ga Allah Ubangiji ya shirya mu.
Ga abin da ake yi, ina ga a dinga dubawa. Mu ma yaran ba a ce mu ta abin da muke so ba, ba wai goyon baya ne ake bayarwa yaro ya ta abin da yake so ba, a'a. A iyayen suna ƙoƙari suna mana tarbiyya, mu ma mu dinga ƙoƙari muna dora akan tarbiyyar da ake ba mu.
Kare mutuncin kai, tabbas.
Yaro an gama maka tarbiyya tun daga yaushe yaushe, sai kika kankanin lokaci. Kin ga wannan peer group din, wannan peer group din ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Kawai da an shiga cikin abokanai influence, tarbiyya da aka daɗe ana yi ma yaro, sai kiga a kankanin lokaci ta datse.
An shiga an babu ita, ya datse abin da ɓacin rai.
A dinga dubawa suwaye abokanan ɗanka, suwaye, wa yake mu'amala da su, ina yake zuwa, ina yake shiga.
Wa yake mu'amala da shi, wayan shi, irin binciken nan. Amma kuma Maryam, wani zubin fa irin bincike idan ya tsauri ɗin nan ba kya ganin
A'a, ba wai bincike yayi tsauri ba, amma akan ɗanka menene abin tsauri a cikin bincike?
ba komai ba ne ba, ba komai ba ne ba, tabbas.
Ba komai ba ne ba, ba kuma wai bincike yayi tsauri ba, ba kuma wai a tsaurara ko a takura ba, a'a. Ai ɗan da ka fi takurawa ma, astaghfirullah, ya fi sauka daga kan hanya.
A'a, kamar ni kuma eh to eh dan da ka takurawa ko a'a, na yi tunanin kamar ko dan da ka fi nuna kana son shi, kin gane irin duk abin da zai yi shine
A'a, ai duk da haka ɗan da ka fi nuna to dama mana, a'a, aka ce wai fa ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi, ai abin kenan.
duniya ta ƙi shi, ka ƙi shi duniya ta so shi. Tabbas.
In dai zaka nuna wa yaro ƙauna, ka lallashe shi, ka me ake ma, kin san za a samu matsala.
Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. A dinga ma iyaye biyayya, za a ga ci gaba a rayuwar duniya.
Amin, amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
Maryam, bara mu je mu kalla shirinmu na gaba, rayuwar ɗalibai. To masu kallon mu, ga shirinmu na gaba, wato rayuwar ɗalibai tare da Muktar, ya shirya tsaf shi da bakinsa.
A daidai wannan lokacin a cikin shirin rayuwar ɗalibai muna tare da Muktar Yunusa Churumawa da kuma Suwaiba Ibrahim Gambo, wanda insha Allahu tare da su ne za mu tattauna a cikin wannan shirin, wanda bisa ga al'adar wannan shirin a kullum mukan tattauna da ɗalibai da sauran masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi, don mu tattauna da su akan irin matsalolin da suke fuskantar ɗalibai lokacin da suke karatu, wanda insha Allahu a yau ma idan kun biyo mu a cikin wannan shirin za ku ji maudu'in da za mu tattauna. Na'am Muktar, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka dai.
Suwaiba, kun ce madam, haka na ji ake ce miki. Ya makaranta?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Na'am, maudu'in da za mu tattauna a yau shine kamar networking da kuma yadda ake building relationship a makaranta. Misali yadda za ka gina mu'amala ko kuma yadda za ka fara mu'amalantar mutane a makaranta. Muktar, bari mu fara da kai.
To,
Kamar ta yaya kake gani mutum zai iya amfani da damar da yake da shi a matsayinsa na ɗalibi domin ya gina mu'amala tsakaninsa da abokanan karatunsa da kuma sauran waɗanda yake mu'amala da su a cikin tsangaya ta makaranta, kamar daga malamai da kuma sauran ma'aikata?
Da farko dai lokacin da ina makaranta Benin, farko ni kaɗai ne Bahaushe a wannan lokacin na tsinci kaina, saboda ban taɓa tunanin zan ga wani ɗan arewa wanda ya zo daga Kano ba.
Ka tsinci kanka? Eh.
So a wannan lokacin da na zo makaranta ma ba ma na iya, zan ji turanci amma ba zan iya mayarwa. Hawan suna tunanin, a anya wannan yana da ƙoƙari, anya kaza kaza. To sai wata rana ana irin botany exams haka ko da text.
Eh.
To a test ɗin nan da aka yi, sai cikin Allah cikin ikonsa sai na zo na fi kowa ci. So malamar sai ta zo za ta ce Muktar Yunusa Trauma. To trauma ba ta iya faɗa ba. Something trauma trauma sai na ce sa. So na ɗauka irin laifi ne ko an yi misbehaving ko ai, sai na ta ce mun congratulation, irin na samu 7 over 10.
Ka yi performing da kyau.
Yes. Gaba ɗaya ina tunanin ajin mutane sun samu 2 wani 3. So tun daga wannan sai 'yan aji suka fara kallo na, a'a Muktar, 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 Muktar. So ya nake? So a wannan lokacin sai na tsaya na nutsu, sai nake ganin cewa mutanen nan yanzu kowa ya sani a gaba. Da haka mutum ne da na zo daga north, kuma za ka fuskanci ƙalubale tun daga gida, wani zai ga ko ba ka kasa ba ya ma dariya. Kuma
A wannan opportunity da ka samu a wannan lokacin, tun da kamar misali an fito da kai ne aji, kamar ta yaya ka iya utilize wannan opportunity din wurin ganin cewa okay, ka alakanci kowane ɗalibi musamman ta inda ya kamata?
Eh, a wannan lokacin dama group by group ake. So da na fi kowa performance, to wannan group namu sun yi Farin ciki da ni sosai. So daga wannan lokaci ana fitowa daga practical, mutane suka karɓi namba ta, muka fara exchanging, muna gaisawa ta WhatsApp, ta chatting. So da yake dama medical student ne, so kaga dan pharmacy, med lab, nursing, gaba ɗaya kuna department ɗaya, kuna wannan tare.
Suwaiba, bari mu ji ta ɓangaren ke. A wurin ki, me kika ɗauka shine kamar building network ko kuma irin building relationship tsakaninka da ɗalibai a makaranta? Me kika ɗauka?
Gaskiya dai da farko kafin ka fara alaka da kowane ɗalibi a makaranta, sai ka zauna ka fara studying waye kowa, ya wannan yake, a wance ya take, a ya performance ɗinsu yake, yaya za ku yi kaza, yaya za ku yi kaza, wannan yana da mai da hankali.
Musamman abin da ake cewa wanda zaka iya leveraging on kenan.
Yawwa, to ta nan zaka san wa ma zaka fara alaka da shi, ya ma in kuka zo kai alaka da wannan, me zaka samu a wurin shi, shi me zai samu a wurin ka. To ta nan ake sanin me yaya za ku build the relationship ɗin.
Na'am. Muktar, kana gani akwai wasu kamar ethics ko kuma abin da zan ce kamar strategy ko kuma wasu skills da mutum ya kamata ya a ce yana da su kafin ya building waɗannan relationship ɗin?
Eh, akwai su gaskiya, suna da yawa. Da farko shine ka zama kana da kyakkyawar zuciya, kuma sannan kana da gaskiya a koda yaushe. So misali yanzu a aji in an tashi, ya kamata a ce kana ware wani lokaci spend da za ku zauna da kai da ɗalibai, ku tattauna ko wani group discussion haka, wurin ganin kuna karatu tare.
Matsalolinku.
Haka yana ƙara mu'amala, zamantakewa tsakanin ku ta nisa. Ko kuma irin wani event haka, kamar za a yi ƙwallo haka departmental, irin best of performance ɗin da kai, haka mutane za su ƙara sanin ka, su notice, haka yana ƙara boosting ɗin relationship ɗinka da su. Sannan ka cire religions a duk lokacin da ka tsinci kanka, musamman a ce Bahaushe, ka zo daga irin su Kano, ka je ka tsinci kanka a irin su haka.
A irin wannan wuraren, eh.
So kaka kalubalanci wani dan yana addininsa, kai kana musulmi, shi yana kirista, ko al'adarsa.
Ko al'adarsa ko wani abin,
A'a, ka yi supporting ɗinsa, ka nuna masa kai ma ko da yaushe kana tare da culture.
Kuma wannan kamar kai passing wani abu ne a can, shi ma ran da ya zo ya tsinci kanshi a nan wurin, yadda kama mu'amalance shi a wancan wurin, shi ma idan ya tsinci kanshi a wani wurin wanda shi ma ka ga wataƙila ba addinin sa ɗaya ba, ba al'adarsa ɗaya ba, shi ma yadda kama mu'amalance shi ma idan ya canja wuri haka zai mu'amalance wasu.
Eh, wannan gaskiya ne.
Na so ba ta ɓangaren kina gani kamar wannan build relationship din misali yana da benefit wa ɗalibi?
Sosai ma.
Negative ko positive?
Gaskiya dai positive, saboda kaga idan kuka yi wannan building relationship din, a nan ne kamar yadda na faɗa ɗazu, za ku amfani da juna. Ai bayan da za a ce mutum shi shi kaɗai ya tsaya da kanshi shi shi kaɗai a wuri, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko da a ce zai iya, to zai samu nakasa ta wani ɓangaren, saboda duk inda kuka taru kuka yi abu kuku biyu, ba kamar in ka tsaya ka yi shi kai kai kaɗai ba ne ba. Zaka ga yanda zaka samu kai kai kaɗai ba kamar yanda zaka samu kuku biyu ba ne, saboda ilimi kogi ne. Kaga kowa yana da ɓangaren shi, yana da tafarkin shi. Abinda na sani ba lallai ita ta sani ba, to zan iya gaya mata na ta gaya min nata. Kaga in muka haɗu muka haɗa shi wuri ɗaya, ya ba da wani abu kuma babba. To shine.
Ta ɓangaren ku ɗalibai, musamman mata, wani lokaci za ki ga mace ɗaliba ta kan iya build relationship tsakaninta da malaminta ko wani abun nan, amma sai ki ga wasu daga baya sun yi abusing ɗan abin. A tunanin ki me yake janyo haka?
Eh, to ya danganta da yanayin yadda ita ta kalli abin da shi ma yadda sauran ɗaliban suka kalli abin. Zaka ga wata relationship ɗin da za ta building ita da malamin, irin idan abu ya shige mata duhu, za ta iya kai mishi, a'a malam wane, kaza kaza kaza, gashi abin da ya faru, abin da ya faru. To zaka ga irin abin da zai gaya mata a wurin ba lallai shi ya je ya faɗa a aji ba, irin zai buɗa mata abin yadda za ta gane shi sosai. To wasu students ɗin kuma suna misusing abin, irin idan ke kina relationship tare da malami, a'a sai ki koma kina cewa ƙawayenki, ai malam wane in naje
Relationship ana muna nufin kuna da kyakkyawan mu'amala ko kuna da kyakkyawan fahimta.
Yawwa, to sai ta ce ai malam wani in naje office din shi yana karanta min kaza da kaza da kaza. Su kuma za su ga ai shi me yasa bai musu a class ba, ya musu yanda za su gane da ya buɗa mata, sai ita ta je daban ta gaya mishi. To irin wannan shine zai sa su sauran su riƙa tunanin wani abu.
Perceiving ɗin shi ta wani ɓangaren daban.
Yawwa, ko kuma ita ma da kanta za ta iya misusing abin, tunda na san ka, ai kai kake yin mana, kai kake ɗaukan mu course kaza, to bari kawai in zauna in yi relaxing, ka in yi karatu, a'a ko in test ya zo ko in exam ya zo, ai zaka gaya mun me za a tambaya a jaraba. Kaga irin wannan ma ai ta yi misusing abin, ta yi yawwa, ta yawwa, ba ta yi amfani da dama yadda ya kamata ba, which is shi ma da a wurin shi ne ba zai yi farin cikin haka ba.
Ta rufe dama, ba ta amfani da dama yadda ya kamata ba.
Ya fi so ya ga tunda tana zuwa irin ana kokkoya maka, yana so ya ga performance ɗinta ya ɗan ɗagu, irin ya zama dai average, kar dai ta faɗi kuma ko ta dai ci da yawa ba, zan dai ce kar ta ci da yawa ba.
Na Muktar, ta ɓangaren su malaman, wani lokaci idan zaka build relationship ɗin nan, akwai wani abu da dole fa In har kana so ka samu ka build relationship tsakaninka da malami, akwai abin da dole sai ka zama kana da shi. At least su abin da malamai suke maka uzuri shine ka zama average student. Ba zai zama kana da mu'amala tsakaninka da malami kuma a ce kamar abin da kuke cewa ɗalibai kamar baka ja.
Eh, gaskiya akan fuskanci.
Ka yarda da wannan?
Eh, na yarda da wannan.
To kafin ka ba mu amsa, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo sai mu dora. Jama'a masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin rayuwar ɗalibai zai dora. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka fara kallon shirin ko ka fara kallon shirin, shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Muktar Yunus Churumawa da kuma Suwaiba Ibrahim Gambo, wanda insha Allah yanzu tattauna tamu za ta ci gaba. Barkanmu da dawowa. Na'am. Muktar, a tambayar da ne maka ita ce, wani lokaci ɗalibai sukan tsinci kansu a cikin wani tsaka mai wuya. Misali, wani lokaci kai build relationship tsakaninka da malami, su kuma sai ya zama na baka da ƙoƙari sosai. Amma uzurin da malamin nan zai maka kawai a tsakaninku shine kawai ka zama average. Kamar ka zama kana tsaka-tsaki. Shin ka yadda da wannan batun, haka yake?
Eh, na yadda. Zai zace bai yadda ba, saboda editing akwai yana da advantage kuma yana da disadvantage. A lokacin muna 200 levels, muna karatu sosai, mun ga mun zo daga science board, mukan iya bakin ƙoƙarin mu ga mun taya ma za mu yi passing course. So amma idan exams ta fito, tunda harka ce ta lafiya, anything idan ka samu C haka ko kai passing ka samu D, so za ga GP point ɗinka yana ƙasa. At the end of the moment ba ka kula ba, sai ka zo ka ganka kana da second class lower. So a nan lokacin na ga muna karatu, za mu shiga exams da wani, zan ga wani sa'ilin ma mu za mu taimake shi a ciki, zai fito ya ce exam ta yi zafi sosai. So amma kuma sai in ga result ya fito, sai in ga GP point ɗin wani a horizon. Sai na zauna na tsaya na tunani, na ce, ah, to su an nan taya suke? So cikin iko Allah akwai wani abokina ina ce ma Cyril, so dan Niger Delta ne, sai ke cewa, "Muktar, duk abin da zaka yi a makarantar nan, zaka yi karatu, malamai dole sai kana kyautata musu sosai domin za ka samu kai passing." Sai na ce, ah, like how? Ban gane ba. Sai ke ce ai shi duk lokacin da zai dawo daga makaranta yakan duba me malami yake so tukunna, sai to mashi shi da shi daga yankin sai ɗauka ya bashi. Idan exam ta zo, a'a, zai yi ƙoƙari yana da good relationship da shi, dan haka ko da yayi karatu, insha Allah zai taimake shi, GP point ɗin shi rising. So cikin ikon Allah da muka gama 200 level, bacin mun zo 300 level, sai na ga amfanin wannan. So in zan to daga Kano, zan tsaya na airport. So zan sai kilishi sosai, zan tafi musu da shi. Da na je za samu malami ya ce, ah, muka A'a, ba wani corruption ba ne.
Wannan ba wani means of corruption ba ne? Ihsani ne kuke cewa shi?
Ihsani muke cewa.
Ko muwalati.
So idan ka ba, musamman ma shi da suke son kilishi, so in ka ɗauki kilishi ka ba malami, Yauwa, daman kamar irin airport ɗin nan suke rafin din shi.
At least tunda kaga daga nan arewacin Najeriya.
So ka je ka samu malami, ka bashi uku, wannan ka bashi uku, wannan ka bashi uku. So yawa ka kawo yadi daga wannan, daga nan Kano, ka ɗauka ka bashi.
ka to Amma matsayinka na ɗalibi, wannan abu ne fa da yake demanding kamar kuɗaɗe da yawa haka.
Eh, so ai na san dole ne za a ce zai
Extra effort kenan kake sakawa kenan.
A irin pocket money din da aka baka, ai ba za ka ce wai daga gida za a sani ba. Irin ka je da airport, tun da za a baka pocket money sosai, kuma an san private school kake misali ko government, akwai yanayin kuɗin da za a baka. So a irin wannan kuɗin mukan dan cire wani percentage haka, sai mu sai wani abu, sai mu kawo malaman mu. So za mu ƙara kyakkyawar alaƙa tsakanin mu da su. So ko da ka zo exams za ka yi passing. So ko da wani dan uwanka ne dan arewa ya zo yana da wani problem na result haka, za ka san yadda za ka je ka samu malami.
Kai covering wancan.
Yawwa, ka covering wannan issue din, kuma shi ma za ka taimake shi, zai passing, kuma za ka sa a ƙara sani.
Na Suwaiba, ta ɓangaren ki, me kike gani su ne abubuwan kamar da suke hana ɗalibai irin building relationship ɗin nan ko kuma building network a cikin makaranta tsakanin su ko kuma a cikin wannan tsangayar da suke karatu?
To zaka ga wasu ɗaliban suna da tsoro, irin ba sa son su cika shiga mutane. Zaka ga dama a naturally akwai waɗanda zaka ga su irin shiga cikin mutane in kuka fi ɗaya biyu ba sa son magana, ba sa so irin taro ma in ya wuce guda uku ba sa iya irin shiga su yi magana. To saboda wannan ne ai yasa ake presentations a class. Shine za a ce in an baku assignment, Yawwa, in an baku assignment za a ce ɗaya ɗaya ɗaya, kowa sai ya fito ya yi magana a gaban aji.
contributions din kowa.
To kaga in ana wannan za a ɗan riƙa cirewa masu irin wannan ɗabi'ar tsoron nasu kaɗan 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 kaɗan. Za ka ga wasu tun ba sa iyawa, irin tun suna zuwa suna rarrafe fuska, a'a, ko kuma ka zo ka tsaya kai magana ma wani ya ma dariya a aji. To idan ana wannan za ka ga to suna samu irin suna iya magana a cikin mutane, da kuma wanda ɗalibai junanmu muke taimaka juna, tutorials kenan. Za ka ga wani a cikin ɗalibi wanda ya ɗan fi ku iyawa zai tashi, za a ware class guda ɗaya, Za a ce kowa zai riƙa shiga, ga lokacin da za a riƙa yi, mata da maza za a haɗu. To zaka ga wani ya fi sakewa a wannan abin da bai gane a aji ba ma zai gane shi fiye da wannan, tunda iya mu imu ɗalibai ne, ba kunya.
Ya ku Ba malami ba komai.
Ba malami ba komai.
Na'am. Muktar, yanzu idan na tambaye ka, kamar tunda yanzu kana aji na biyar a jami'a, kamar wanne ɗalibi ne ko kuma wanne malami ne ko kuma wani ma'aikacin makaranta wanda ka so da a ce tuntuni ka build relationship da shi, ko kuma kana da wani network mai ƙarfi tsakanin kai da shi?
Eh, akwai mutum biyu. Na farko akwai abokina Cyril Etebo, muke ce masa, ɗan Niger Delta ne. So yana da ƙoƙari sosai, amma kuma yana da fada a gurin malamai sosai. So ban yi abota da shi ba sai da na zo 300 level, amma daga baya na yi da na sani me yasa ma tun 100 level ma ban yi abota da shi ba, saboda yadda ke da kyakkyawan mu'amala da shi da malamai. Kamar yadda ta faɗa, ɗalibai suna da tsoro wurin taya za su fuskanci malami, musamman ma a ce maka dokta ne ko kuma a ce irin yana da masa saka, za ka ji irin taya ma za ka je masa har ku kulla abota da shi. So wannan Cyril din, sai na duba na gani a to su ai malaman namu yawancin su yare ne. So kuma yare akwai abin da su suke so. Ka kamar ni musulmi, ba zan iya ɗaukar kuɗi na in sa wani giya ba, na san haramun ne a musulunci. So amma su malamai a'a, suna son giya, kuma sannan suna shan fine wine, suna son irin duk wani da abu da yake negative mu a musulunci da ba masu, to su suna so. So suna amfani da wannan damar su. So lokacin da muka zama abokanai da shi, sai ke ganin ina kyautata masa, zan zo daga arewa misali, zan tomar da hula zai sa
Wani abu da ake sha'awa daga nan ɓangaren zaka tafi masa da shi.
yauwa sai har relationship din mu sai zo ya zama cewa mun zama abokanai, wata ma so yake zai zo Kano. So amma daga bisani irin shige-shigen da yake da ya haɗa ni da wani malami ana ce masa Dr. Kelvins, mu kowa yana jin tsoronsa, domin idan ya zo aji in zai koya muku karatu, a cikin kaso 100% to 70% sai ya abusing din mutane, irin yana magana akan politics politics, karatu zai zo zai koya muku, amma sai an sai an fita daga wannan maudu'in an shiga politics.
Amma sai a sauka daga maudu'i a shiga wani abu na
To su kasan yare suna da wani
Muktar, ga shi lokaci ya mana halinsa, dole anan zan datse ka. Na gode da lokacin ku na samu damar tattauna da ku a cikin wannan shirin. Na'am. Jama'a masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan a cikin shirin rayuwar ɗalibai. Da fatan irin shawarwarin da su ɗaliban suka bayar, ɗaliban za su yi amfani da su. An kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce kuma kuna so ku shigo cikin wannan shirin ku ba da gudunmawa, za ku iya tuntuɓar mu ta kafofin mu na sadar da zumunci. Kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na rayuwar ɗalibai.
To madalla Muktar, muna godiya ƙwarai da gaske. Ya mu'amalar ki da mutane, ɗalibai da malamai a makaranta?
Ni kin sani fa ba ruwana. Ni kawai in dai kana yi na ina yin ka, kawai mu je kawai
Kawai kowa nake.
Kawai a ci gaba da
Sunan wata a makarantar mu ita maman kowa.
Haba.
Kowa naki Yana da kyau gaskiya.
Eh mana. Yana da kyau sosai.
Yana da kyau ƙwarai da gaske a ce kana mu'amalantar mutane ta fuska mai kyau, ba ma sai a makaranta ba.
A rayuwa, mu'amala ba.
duk inda kake, a duk inda ka zauna Baka san inda za a haɗu ba. Aka ce it's a very small world, baka san inda za a haɗu ba.
Mutane kamar ruwa suke.
Kyautata rayuwanka, kyautata zamantakewanka da ɗalibanka da malamanka. Wasu sai kiga ai ta dabi da malaman.
Eh, amma wani
Sai ka ce wani faɗan wannan kuma fa ilimi fa ka je ɗauka fa, ilimi za a baka fa.
san menene? In kika ga ana wannan damun, ni a yanda kaman wasu student haka, yan uwa student suke magana, in kika ga ana dabi da malami da ɗalibi, Tunda most especially ma ba a dabi da mace, sai kiga sai dai da namiji da namiji zaki ga ana dabin nan, kice to anya babu, kin gane, babu
Ɗalibi. Sun zan haɗa nema ɗaya. Wani lokacin ba haka bane ba, wani lokacin zaki ga ɗalibin ne baya ji, malamin kuma na neman ya tankwara, sai ga kamar akwai takura a ciki.
Irin abu? Haka ne.
To dai mu dinga dubawa mu ɗalibai, muna kyautata rayuwar mu da kowa da kowa, ba wani matsala bane.
Ba matsala bane ba wai dan kayi mu'amala.
Haka ne. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar da muke. Za mu je ga shirinmu na gaba, wato kiwon lafiya, lafiya uwar jiki.
Shirin kiwon lafiya shiri ne da ke taɓo batutuwa da suka shafi kiwon lafiya tare da bada shawarwari wajen kariya da magancewa. Inda a yau shirin zai yi duba ne akan cutar hawan jini wanda aka fi sani da hypertension a turanci, ko kuma wasu su ce high BP. Cutar hawan jini cuta ce da ta zama matsalar lafiya da ke shafar miliyoyin al'umma a sassan duniya, wanda hakan ya zama wata barazana ga al'ummar ƙasa baki ɗaya.
Rahoton Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta bayyana cewa cutar hawan jini na kashe mutum fiye da miliyan 9 a faɗin duniya. A Najeriya kuma yadda cutar ke hallaka al'umma na da ban tsoro, don ita ke da alhakin mutuwar akalla mutum ɗaya a cikin duk mutuwar uku da aka yi a ƙasar. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ƙayyade cewa ciwon hawan jini yana faruwa ne yayin da matsin lamban jini a lokacin da zuciya ke bugawa domin watsa jini zuwa sauran sassan jiki ya kai kimanin 140 wato 140 mm of mercury, ko kuma matsin lambar jini a lokacin da zuciya ke hutawa domin karɓan jini daga sassan jiki ya kai kimanin 90 wato 90 mm of mercury. Bayan aunawa da bai kai sau biyu a ranaku daban-daban ba. A lokacin da jini yake gudana a cikin jijiyoyi masu ɗaukar jini, yana gudana ne da ƙarfi tare da sanya matsin lamba a kan bangon jijiyoyi. Haka zalika, matsin lamba a cikin jijiyoyi masu ɗaukar jini daga zuciya zuwa sauran sassan jiki ya fi tsanani bisa ga na jijiyoyi masu mayar da jini daga sauran sassan jiki zuwa zuciya. Matsakaici kuma lafiyayyen adadin matsin lamba da ake buƙata a cikin jijiyoyi masu ɗaukar jini daga zuciya zuwa sauran sassan jiki shine 120 wato 120 mm of mercury a lokacin da zuciya take bugawa domin harba jini zuwa sassan jiki, da kuma 80 wato 80 mm of mercury a lokacin da zuciya ke hutawa domin karɓan jini daga sauran sassan jiki. 120 shine matsin lamban jini a lokacin da zuciya ke bugawa, 80 kuma shine matsin lamban jini a lokacin da zuciya ke hutawa. mmHg wato millimeter of mercury wani ma'auni ne da ake amfani da shi wajen auna matsin lamba. Sau da yawa ana yi wa cutar hawan jini lakabi da mai kisan mummuke saboda yadda cutar ba ta nuna wasu manyan alamomi a lokaci ɗaya har sai ta kai ga mataki na kisa wanda shiga take shuru kuma take barazana, kuma tana kamanceceniya da cututtuka masu kisa kamar cutar zuciya, shanyewar ɓarin jiki, cutar koda da wasu cututtuka da suka shafi zuciya. Gwajin hawan jininka akai-akai, wannan na ƙara nuna muhimmancin gwajin hawan jini a matsayin mataki na farko na maganin cutar. Gyara hanyar rayuwa na ɗaya daga cikin matakan da suka dace a yi amfani da su wajen rage ɓarna da cutar ke yi. Cin abinci mai inganci da ke tattare da ganyayyaki da kayan lambu da dai shauransu, da kuma rage amfani da gishiri a cikin abinci da rage amfani da abinci mai yawan siga. Motsa jiki akai-akai ta hanyar tafiya a ƙasa, hawa keke yana taimakawa wajen daidaita jini da ke jikin mutum. Ya kuma kamata a guje wa shan taba da barasa, don yin haka yana taimakawa wajen daƙile hauhawar cutar. Dangane da abubuwan da ke kawo ciwon hawan jini, masana sun kasa ciwon hawan jini zuwa kashi biyu kamar haka. Kashi na farko shine primary hypertension, shine hawan jinin da babu wanda ya san takamaiman abin da yake kawo shi. Hawan jini yana faruwa ne kawai ba tare da wata cuta ko kuma wani abu ne ya kawo shi ba, amma bincike ya nuna cewa abu ɗaya za a iya alakanta shi da shi, wato gado, shan giya ko shan taba, yawan ƙiba da kuma masu shekaru sama da 40. Hawan jini na kashi biyu shine secondary hypertension. Wannan shine aka iya gane takamaiman abin da ke kawo hawan jinin. Wannan hawan jini yakan zo ne sakamakon wata cuta da ta yi wa mutum illa a jikinsa kamar ciwon koda, ciwon siga, sankaran gland da ke samun koda, ciwon sikila, toshewar numfashi da ke faruwa lokacin bacci wato obstructive sleep apnea, matsalar jijiyoyin jini da ake haifar mutum da ita da kuma matsalar daidaituwar wasu sinadaran jiki. Amma ga wasu alamomi da mutum yakan iya gane a wani lokaci masu nuna hawan jini su ne suka haɗar da yawan ciwon kai mai daɗewa, yawan haɓo wato zubar jini daga hanci ba tare da dalili ba, rashin gani da kyau, yawan kasala, ciwon ƙirji, yawan buguwar zuciya, rashin bacci da dai shauransu. Cutar hawan jini ba cuta ce wanda za a iya shan magani kai tsaye a warke ba kamar wasu cututtukan, amma akan iya warkewa a hankali idan har aka bi matakan kariya da muka lissafo a baya. Illoli da cutar hawan jini ka iya haifarwa sun haɗa da cutar shanyewan ɓarin jiki wato stroke, ciwon zuciya, ciwon ƙoda, matsalolin ido, sauran mutuwa da dai shauransu. Don haka akan ba da shawarwari da a ringa zuwa gwajin jini akai-akai. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
Barkamu da dawowa daga cikin shirin kiwon lafiya. Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
Mai fushi da
Duk wanda rai ya ma kowa daɗi ba kamar mai shi ba ake cewa.
Bai mai shi ba.
Eh, mu dinga kula da lafiyar mu ko yaya ne.
Gaskiya ne.
Tabbas kin ga tattaunawan da haibi.
Yana da kyau. High BP. Ni da ina tunanin idan shekaru suka ja ne shine kaɗai, amma yanzu rayuwan ya zama yaro ma su kiga yana da shi.
HB. Ƙaramin yaro ba?
Za ki ga akwai masu ciki ma suna da shi.
Mutane dai da dama. Ke yanzu sai ki ga da ƙanƙanin fa shekarun ki fa saboda stress, depression, waye waye, wani lokacin kuma ba a dubawa.
Damuwa, depression yana sawa ƙanƙanin shekaru tabbas.
Ai yana da kyau ka dinga duba, ka dinga checking up a koda yaushe, saboda shi sa ake samun irin wannan sudden death ɗin da sauransu.
Kin san kaman ka dinga wannan ɗinka ba kaman
Abu na ta damun jikinka baka ma sani ba.
eh, tabbas, kamar misali zaki ga mutum yana yawan ciwon ƙirji, zaki ji mutum ya ce miki ai ulcer ne, ai ulcer ne. Ya kamata ku je asibiti ku duba, a dinga duba.
A dinga dubawa.
Kin san ita ma fa HBP ɗin nan fa ko shi ciwon ƙirji ma fa yana ɗaya daga cikin kaman causes ɗin ita abubuwan da yake.
Abubuwan da yake jawo shi.
Sannan kuma masu ciki wanda suke son gishiri, a rage cin gishiri.
A dama a rage cin gishiri yana kawo, ai yana ba da gudunmawa ma sosai.
Kin san gishiri ma yana kawo wannan da dama, har shuga shi ma kanshi da kika gani shi ma yana ba da gudunmawa sosai da sosai.
Yana ba da gudunmawa ƙwarai da gaske, a dinga dubawa, a dinga
Sannan a dinga cin su kayan vegetables ko protein, kayan itatuwa, fruits, in ana ci za a samu lafiya.
kayan itatuwa, kayan lambu, za a samu lafiya ƙwarai da gaske. Sannan kuma a dinga guje yi wa gaban kai, a yi gaban kai ba tare da jagorancin likitoci ba, a dinga shan magunguna ko da yaushe, a dinga shan duk abin da ya zo hannu, a guji irin wa'annan abubuwa.
Likita, jagoran likitoci ba, tabbas. Irin a ce ai kawai ciwon kai ne, bari na sha wannan maganin faka-faka zai warke.
Tabbas. To haka ne, babu mai fushi da ke.
A dinga dai dubawa, lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita.
Bari mu tsallaka ga shirinmu na ƙarshe tare da Muhammad, zangon baƙi na musamman. Muhammad, in ka shirya tsaf, muna maraba lale da baƙuwa ko baƙon da aka kawo mana a yau.
To masu kallo, barkamu da shigowa zangon baki, inda a yau muke tare da Hanifa Adam, wacce take zane musamman da nau'ikan abinci, wani salo na zane da ba kasafai aka saba yin shi ba. Za mu tattauna tare da ita game da irin wannan ayyuka da take yi da kuma wala'alla abin da ya ja ra'ayinta ta zaɓi wannan salo na zane. Da fatan za a ba mu aron lokaci domin jin yadda hirarmu za ta kasance tare da bakwata mu ta wannan lokaci. Hello Hanifa, good morning.
Na gode, na ji daɗin kasancewa da ku.
Muna farin cikin kasancewarki cikin shirin.
We are glad to have you on the show, and I was looking forward to see vegetables and rest of them by your side, and unfortunately, I'm just seeing a plain background.
Na yi tsammanin ganin ganyayyaki da sauransu a kusa da ke, amma sai na ga ba komai a bayanki.
Afuwan, ai bana cikin kicin.
To shikenan.
Okay.
To za mu fara da tasowarki, ko za ki iya sanar da mu wani abu game da kanki, watakila karatunki, da burikanki da kuma sauransu?
Okay, let's begin from your background. Can you tell us about yourself, maybe your educational career, your inspirations, and lots more?
Tom, sunana Hanifa Adam, ina da digiri guda biyu a fannin samar da magunguna a Jami'ar Coventry da take ƙasar Birtaniya. Na koyi zane-zanen fasaha ne da kaina. Bayan kammala digiri na na biyu, sai na fara ƙirƙirar zane-zanen fasaha da kuma wallafa su a kafafen sada zumunta. Daga nan kuma sai bazu ko'ina.
Duba da yanayin wajen ne kamar ba inda wanda yake da ra'ayin zane-zane ba, amma duk da haka me ya ja ra'ayinki ga fannin zane-zane?
It sounds out of nowhere because your background doesn't seem maybe you are somebody who has interest in artwork. What piqued your interest
A'a,
Irin hotuna kika zana?
artwork?
Eh, na sani, amma a fannin ilimin lafiya na karatu. Don haka ba shi da alaƙa da fannin fasaha. Ko kaɗan ba shi da alaƙa da fannin fasaha ko kaɗan. Sai dai ina yin zanen ne cikin darasin halitta.
Okay, where the interest for art come from?
To garin ya aka yi kika fara sha'awar zane-zane?
Ina sha'awar zane-zane tun ina ƙarama. Kullum ina cikin yin zane-zane. Gaskiya ina son yin zane-zane sosai. Darasin da na fi ƙauna shine zane-zane. Kullum cikin yin zane nake da fenti a wannan lokacin. Ka san yadda yara suke yin kala da sauransu. Don haka daga wurin na yi, ba baiwa ce da na yi watsi da ita ba. Na ci gaba da yi ne har a makarantar sakandare da jami'a. Abu ne da yake sa ni yin farin ciki da kuma sha'awar yi. Don haka kawai sai na ci gaba da yi daga nan.
Ba abin mamaki ba ne ganin mutane sun yi zane da fensir ko yin kala da sauransu.
It's normal to see people drawing using pencils, colors, and other stuff, but it is not prevalent to see them using food items to draw.
Ba abin mamaki ba ne in an ga yara suna zane da wannan. Me ya ja hankalinki wajen yin amfani da kayan abinci?
What piqued your interest in choosing food items? Why specifically using vegetables in most cases?
Menene dalilin da ya sa kika fi amfani da kayan lambu?
Lokacin da na fara amfani da kafafen sada zumunta, za ka yi ta bibiyar shafukan mutane iri-iri. To sai na gamu da wani mai zane-zane da yake amfani da hatsi wajen yin zane na fasaha, har da garin kofi da ma sauran abubuwa da dama. Shine na yi tunanin bari na jarraba na gani. Kawai sai na yanke hukuncin na yi amfani da abincin 'yan Najeriya da ma wasu abubuwan kayan amfani. Saboda su ne kayan da na yi sabo da su, kuma ina jin daɗin kasancewar na ƙirƙiri wani sabon abu, duk da cewar wani abu ne na daban, ba abu ne da kake gani yau da kullum ba. Ba zane-zane ne irin na fensir da takarda ba, kayan abinci ne, kuma na so na jarraba wani abu sabo. A haka a haka ma sai na ga abin ya karɓu fiye da yadda nake tunani.
Talking about something different, when people begin to see something they are not used to, especially as you use food items, like you mentioned, what is the first reaction when you started, and how has it grown so far as you are going forward?
To game da zancen wani abu da yake na daban, idan mutane suka ga abin da ba su saba gani ba, musamman kamar amfani da kayan abinci yadda kika ambata. Wanne irin yanayi kike fuskanta a lokacin da kika fara, kuma kawo yanzu yaya yanayin yake kasancewa a gare ki?
To, yanayin biyu ne.
Na nuna goyon baya da kuma akasin haka. Mutane sun nuna min goyon baya saboda ba su taɓa ganin wani abu makamancin wannan ba. Sai su ce kai, sai abin ya ba su mamaki, suke cewa da ma za a iya ƙirƙirar wani abu da wannan. Sai kuma wasu da suke ganin ina ɓarnatar da abinci ne, amma da yawan kayayyaki ne da nake amfani da su abinci ne da ake iya ci. Ina iya yin bayan na gama yin ƙirƙira da su, amma a gani na wasu lokutan mukan yi amfani da su da kayan amfani ne don ƙirƙirar wani abu ko don mu fito da wani labarin, don haka bana tunanin ɓarnatar da abinci ne ko kaɗan. Shi yasa zan iya cewa na fi samun goyon baya akan abubuwan da nake ƙirƙira fiye da akasin haka.
Amma yawancin zanen fenti da sauransu ana amfani da su ne wajen ƙawata wurare irin su ofis da fadar sarakuna da sauransu. Amma shi wannan wani abu ne na wucin gadi ko kuma akwai wani abu idan kin gama da kike ɗauka hoto? Yaya daɗewar abin yake? Yi mana bayani.
Don a ɗauki hoto ne, idan na gama sarrafa ƙirƙira ta sai na ɗauki hoto kafin na wallafa shi a shafukan sada zumunta ta. Zane-zane ne na wucin gadi saboda abinci ne lalacewa zai yi. Amma saboda ina inganta ƙirƙira ta zan fara yin bincike akan yadda zan ke iya adana shi ya daɗe. Don ina amfani da hatsi wanda ko ba don ɗaukar hoto ba, shi za a iya adana shi a ajiye. Sannan kuma don haka za a iya amfani da su saboda a bushe suke ko kuma kayan lambu ne, don haka za a iya ajiye su tunda ba lalacewa za su yi ba ko tsawon kowane lokaci.
To ta yaya ayyukan fasaha wanda ido ke iya gani suka bambanta da sauran wanda muke da su?
Wato kawai ya danganta da aiwatar da yadda aka aiwatar da shi. Su ayyukan fasaha waɗanda ido ke iya gani suna da alaƙa da abin da ido ke gani ne, da abin da aka zayyana don a gani kamar launuka da fasali da abubuwa makamantan wannan. Ya sha bamban da sassaƙa da ayyukan fasaha da ake aiwatarwa da jiki. Shi aikin fasaha da ake aiwatarwa da jiki ya fi karkata wajen isar da saƙo da sauti, da zayyana abubuwa da sauransu. Kawai dai shine bambancinsa da sauran nau'ikan ayyukan fasaha.
Yauwa, a matsayinki na cikakkiyar ma'aikaciyar lafiya, na tabbata baki da isasshen lokaci na kanki. Amma wanne lokaci ne kike samun damar zanenki? Kuma wa'inne irin kaloli ne kika fi jin daɗin yin zane da su?
Lokacin da na fi amfani da shi gaskiya ban da wani lokaci da na fi so. Kawai dai idan yarana sun yi bacci da yamma, wannan ne kaɗai lokacin da nake iya zama na yi aiki saboda babu hayaniya. A lokacin nake iya samun nutsuwa na yi aiki, wasu lokutan kuma da rana kamar yanzu da nake magana da kai, idan sun tafi makaranta ina amfani da wannan lokacin na yi aiki. Don haka lokacin da na fi jin daɗi shine lokacin da babu hayaniya, bana son wani ya dame ni da sauransu. To wannan lokacin na fi so. Zaɓin launukan da na fi so su ne masu ɗaukan ido, ina son mabambantan launuka, launuka irin na duwatsu masu daraja kamar su ja da ruwan lemo, shuɗi da ruwan shanshan bali. Sannan akwai kaloli da dama wanda kai ma kana ganin su za su yi matuƙar burge ka, suna kuma da jan hankali. Kaloli ne masu kyau da za ka iya ƙirƙirar abubuwa da su.
Yawancin masu aikin fasaha kowannensu yana da irin madubin da yake kallon al'umma da shi, kuma hakan yana taimaka musu wajen ƙirƙirar wasu daga cikin ayyukansu. Sannan me yake baki fikira a lokacin da kike ƙirƙirar zane-zanenki, musamman kamar yadda kika faɗa, watakila a ɗakin girkin ki ne?
A'a, ina yi a cikin studio ne, ba zan iya kirkire-kirkire na a ɗakin girki ba, saboda da akwai abubuwa da yawa da suke gudana a ɗakin girki. Don haka akwai buƙatar waje mai sarari, amma abin da ke bani fikira shine abubuwan da na fuskanta cikin rayuwa. Yawanci zane-zane na suna fito da matsaloli ne da suka shafe ni kuma har da na al'adu. Abubuwan da suka bani fikira cikin rayuwata kuma su ne wuraren da na ziyarta. A koda yaushe zan iya samun fikira daga wani abubuwan da yake faruwa a cikin al'umma kamar abubuwan da suka shafe ni.
To a nan Afirka muna da hanyoyi da dama na faɗar abubuwa, ko a Turai sukan yi mamaki in suka ga abubuwa irin waɗannan. Yanzu da yawan abubuwan da kika ƙirƙira na tabbata don su wayar da kan mutane ne akan wasu batutuwan. To ta yaya kike ganin ra'ayin mutane game da abubuwan da kike yi?
Eh to gaskiya da yawan lokuta, kamar alal misali aikin da na yi na ƙarshe wanda ba a jima da wallafawa ba shine na yi zanen tambarin kamfanin Google ne da shinkafa jollof. Don haka wannan an yi shi ne, wato shi wani abu ne da aka yi shi don taya murnar biki na nau'ikan abinci na Najeriya. Saboda haka da yawan lokuta idan muna ƙoƙarin zaburar da mutane ko koya musu wani abu, kuma da haka ne za ka iya shigo da su cikin al'adunka, sannan ka ƙara ilimi game da abubuwan da nake amfani da su wajen yin abinci. Shi yasa wani lokacin idan ka ga zane na na fenti ko wani abu, Baka tambayi zanen waye ba, amma idan ka ga zane da abinci zaka tambaya wani irin abinci ne, musamman idan baka san nau'in abincin ba. Don haka idan ka yi amfani da shinkafa jollof ka kirkiri wani abu, duk wanda bai santa ba zai tambayi menene wannan. Za a faɗa masa shinkafa jollof kenan, ita ce abincin da ta fi shahara a Afirka ta Yamma.
Ta wanne hanyoyi ne a tunaninki ayyukan fasaha ke ga muhimmanci ga al'umma? Kin san muna da kayayyakin baje koli na al'ada masu muhimmanci sosai. To a naki tunanin ko a naki ra'ayin, ta yaya kike gani yana da muhimmanci ga al'umma?
Ina nufin ayyukan fasaha suna da matuƙar muhimmanci, suna zaburarwa, suna taimakawa wajen lafiya, kamar ga lafiyar ƙwaƙwalwa idan ka kalle su ta fuska mai kyau. Za a iya amfani da ayyukan fasaha wajen ilmantarwa da kuma fara wani gangami. Da yawan lokuta idan mutane suna buƙatar yin zanga-zanga game da wani abu, za su yi amfani da ayyukan fasaha. Da yawan lokuta idan mutane suna buƙatar yin farin ciki, sannan kuma da yawan lokuta ko kuma idan mutane suna buƙatar su nuna wani abu na farin ciki ko su bayyana farin cikin su, za su iya yin haka ta hanyar ayyukan fasaha. Za ka iya yin amfani da ayyukan fasaha wajen bayyana abin da yake zuciyarka, don haka yake da matuƙar muhimmanci kuma ya kasance wani ɓangare mai tasiri a cikin al'umma wanda muke amfani da shi ta wannan sigar.
Sure. Masu kallo, muna tsaka da tattaunawa da Hanifa Adam, fitacciyar mai zane wanda take amfani da nau'ikan abinci wajen fitar da zane daban-daban, musamman waɗanda suke isar da wasu saƙonni da suka shafi al'umma, musamman a nan gida Najeriya. Da fatan ana jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu ɗan tsahirta a daidai wannan gaba. Idan muka dawo daga ɗan hutun takaitaccen lokaci, za mu ci gaba da tattauna tare da ita. Da fatan za a dakace mu, muna dawowa. To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu aka riski shirin, muna tattaunawa da Hanifa Adam, fitacciyar mai zane wanda take amfani da nau'ikan abinci, musamman kayan marmari, wajen yin kirkirar zane daban-daban masu isar da saƙonni da suka shafi rayuwar al'umma. Za mu dora daga gabar da muka tsaya.
Barka dai Hanifa, mun dawo a kashi na biyu na wannan tattaunawar. Yanzu za mu tattauna akan samun nasara. A samun nasara. Me kika ɗauka a matsayin samun nasara a cikin aikin zane-zanen da ke?
A gaskiya ni dai a wajena samun nasara shine cimma nasara wajen zaburar da mutane, ko dai ta yadda za su aiwatar da wani abu, ko kuma dai kamar ko kuma dai yadda za su kula da kansu, ko ma dai wani irin labari ne da nake son bayarwa. Samun nasarar shine ka yi tasiri ga rayuwar mutane. Kuma yin nasara ma ta fuskar arziki ma tana da matuƙar muhimmanci. Ya kasance na bar wani abu da zai iya kawo kyakkyawan tasiri da abubuwan da na ƙirƙira, sannan kuma da zaburar da mutane.
To bayan ilmantarwa da kuma al'ada kamar yadda kika faɗa, shin ayyukan fasaha suna taimakawa wasu ɓangaren na rayuwa?
Eh, kamar yadda na faɗa, yana da tasiri ga lafiyar ƙwaƙwalwa. Da yawan lokuta idan ka nazarci wani aiki na fasaha, musamman wanda ake ƙirƙira da kyakkyawar manufa, zai taimaka ya saka maka nishaɗi a karan kanka. Don haka ko dai ya taimaka wajen jin nishaɗi, ko dai wani yanayi mai daɗi, ayyukan fasaha na da tasiri wajen yin hakan.
Wataƙil kin ribatu sosai da wannan ayyukan da kike yi kawo yanzu. Don haka bari mu yi duba da tasirinsa ga tattalin arzikin ƙasa, ƙasar Najeriya gaba ɗayanta. Ta yaya kike ganin tasirin wannan aikin ga tattalin arzikin ƙasa?
Mun riga mun ga alal misali kamar yadda a masana'antar waƙe-waƙe, saboda shi ma wani ɓangare ne na ayyukan fasaha. Da yawan lokuta suna fitar da al'adu ga duniya, watakila ta sigar salon kiɗan Afrobeat da dai sauransu. Ko ta wata hanyar, shi yasa a lokacin da mutane suke sha'awar ayyukan fasaha da ake yi na ƙasar Najeriya, ko ma wane iri ne, suna iya mai da hankalinsu ne wajen nazartar waɗannan ayyukan fasahar ta nan. Shi yasa idan suka zo suka nazarci waɗannan abubuwan, to gaskiya akwai tasiri ga tattalin arziki. Ka gane, to ni dai ina ganin za su yi amfani da kuɗaɗensu ne a nan ko ta wata hanyar daban. Don haka gaskiya dole zai zama, dole akwai tasiri saboda mutane suna ƙirƙirar wasu ayyukan daban, ayyuka masu ƙayatarwa da tasiri, kuma da suke ɗaukar nauyin rayuwarsu ta wannan hanyar ne ake samun tasiri ta fuskar tattalin arziki.
Idan aka duba kundin zane-zanenki da sauransu, kin tara zanuka da yawa, amma wanne ne kika fi so, wanne ne ya fi burge ki? Me yasa watakila ko mutane tunanin su ya saba haka? Wanne ne daga ciki mutane suka fi so, ke ma kuma wanne ne ya fi burge ki a ciki?
To, wanda zan ce na fi so shine wanda da shine na lashe gasar zane da abinci wanda ɗakin nuna hotuna na Really Gallery da ke Lagos Na ƙirƙire shi ne kusan shekaru 6 ko 7 da suka wuce. Shi ne zane na farko da na ƙirƙire shi a wannan yanayin. Shi yasa a koda yaushe shi ne wanda na fi so. Zane ne na mace 'yar Ogbono. Kuma gaskiya ban san wanne ne wanda mutane suka fi so ba. Gaskiya, ai mutane su ne za su faɗi wanda.
Wataƙila daga sakonninsu, ko ba kya samun martani daga mutane?
Ina samu, amma mutane da yawa ba zan iya fitar da guda ɗaya na ce shine wanda suka fi so ba. Duk da sun shahara, don haka kowa ya karɓe su 100%, kamar kowa yana son abin. Don haka ba zan iya zaɓar wa mutane wanda suka fi so ba.
Waɗanne ayyukan fasaha ne suka ƙara miki fikira aikin da kike, kuma wanne irin aikin fasaha ne?
Wane aikin fasaha ne ke ƙara min fikira?
Eh.
Eh to, a halin yanzu kafafen sada zumunta ya tasiri sosai ta yadda masu kirkire-kirkire suna wallafa kirkire-kirkire da yawa. Suna samar da hotuna masu motsi maimakon ka ga ayyukan fasaha a tsaye waje ɗaya, yanzu motsi yake yi. Duk da wani kirkire-kirkire zaka ga mai motsi ne. To hakan ya sanya na ɗan sauya salon kirkire-kirkiren da nake yi, ba iya hoto ne ba, ina haɗawa da hotuna masu motsi da dai sauransu. Don haka ba don kasancewarsa hoto zaka ga yana motsi.
Kin fara a matsayin 'yar koyo, gashi yanzu kin zama ƙwararriya. Ta yaya kike ganin salon ya canja tsawon wannan lokacin?
Eh to, ba zan kira kaina ƙwararriya ba, amma dai ina ƙoƙarin in gwada inganta kaina, na inganta aikina, kuma ya inganta sosai da yawa saboda ina samun sabon hanyoyi da dabaru na zayyana kirkire-kirkire na, haka kuma da kayayyakin da nake aiki da su, ina ƙoƙarin na ga ina inganta su ta yadda abubuwan da nake ƙirƙira za su bambanta da waɗanda na yi a baya.
Duk da cewar kina da baiwar abin tun tasowarki kamar yadda kika faɗa a baya, amma a lokacin da kika fara aikin watakila kin fuskanci faɗi tashi, shin kin fuskanci wani ƙalubale a lokacin da kika fara?
Gaskiya lokacin da na fara ba zan iya tuna wani ƙalubale da na fuskanta ba gaskiya. Ina nufin sai dai na ce ina so a ce na ribatu fiye da yadda na yi. Haka nake tunani, amma wannan ba wani babban abu ba ne. Kamar daga lokacin da nake ƙara girma lokacin nake ƙara koyo. To zan iya cewa ƙalubalen da na taɓa fuskanta a wancan lokacin shine watakila rashin sanin abubuwa da rashin wayewa, amma ina ƙara girma ina ƙara koyo. Na koyi abubuwa da dama kuma zan so na ƙara inganta kaina da aikina da kuma ƙirƙirar da nake yi.
Kin yi maganar samun riba kuma watakila kin kasance mai ƙara wasu mutanen ƙwarin gwiwa. Wasu mutanen suna kallon mu a halin yanzu da kuma mutanen da suke bibiyar ki. Menene za ki iya faɗa mana game da ƙwarin gwiwa, kuma za mu iya cewa akwai alfanu a harkar fasaha? Wasu ma yanzu suke ƙoƙarin shigowa cikin harkar.
Eh, gaskiya ni abin da yake ƙara min ƙwarin gwiwa shine yin ƙirƙirar kansa da yin aikin ƙirƙirar. Aiwatar da ƙirƙirar shi yake sanya ni farin ciki, kasancewar ina samu na ƙirƙiri wani abu na kuma wallafa shi har ya burge mutane. Ba ƙaramin ƙwarin gwiwa yake bani ba. Sannan idan wani yana son shigowa wannan harkar, da akwai damarmaki da yawa ga kowa da kowa. Da akwai kamfanonin abinci da ke amfani da zane-zane na abinci a wajen gudanar da wani gangami ko na tallace-tallace da abubuwa makamantan haka. Kuma za ka iya nuna zanenka a ɗakunan nuna ayyukan fasaha da dama. Don haka da akwai abubuwa da yawa da za ka iya yi a cikin wannan masana'antar, shi yasa abu mafi mahimmanci shine ka kula da kanka da kuma nishaɗi. To shine gaskiya.
To yanzu bari mu ji menene yake burge ki da abin da baya burge ki game da sana'ar zane-zane.
Abin da ya fi burge ni shine Abin da ya fi burge ni shine game da kasancewa ta mai zanen fasaha shine samun damar yin kirkira. Ina ƙaunar kirkire-kirkire, wani abu ne mai mahimmanci a gare ni. Abin da kuma baya burge ni game da shi, wato ko da yake kowace sana'a dole zaka zage dantse wajen ganin duniya ta san ka ko ka ɗaukaka da dai sauransu. To don haka sai ka dage a kansa. To abu ne da za ka yi ta yin ƙoƙari ka dage a kai. Kawai dai yana da ƙalubale wajen samun duniya ta san ka ko kuma ka samu ɗaukaka a kai. Amma da zarar an san ka akan abin da kake yi, sauran kuma sai dai labari.
To kamar ta fuskar ƙungiyoyi ko kuma gwamnati, wataƙila ta fuskar da suke kallon aikinki, ko kuma idan muna magana akan kishin ƙasa, wasu zane-zane ne da kike wallafa suna nuni akan kishin ƙasa. Shin kina samun ƙwarin gwiwa ta kowace fuska daga wasu ƙungiyoyi da sauransu?
Ba wani takamaimai, amma dai na yi aiki da ƙungiyar ba da tallafi, na yi aiki da ƙungiyar Islamic Relief ta Birtaniya, na yi aiki tare da gwamnati cikin aikin haɗin gwiwa da ta haɗa ɓangaren ci gaban fasahar zamani da kuma kamfanin Microsoft. Don haka Kwarai da akwai damarmaki da na yi aiki da aikin gwamnati, kuma na yi hakan da yawa a baya.
To bari mu yi magana akan abin da zaki bar wa 'yan baya. Kina da yara, muna da yara da yawa da ke tasowa masu baiwa daban-daban a cikin al'umma. Me kike tunanin bar musu? Kina tunanin zaki iya koyar da wasu ne? Ko watakila za su ci gaba da yin abin da kike yi nan gaba?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, zan so na koyar, zan so na koyar, kuma ina da wannan tunanin akan wannan. Da zarar na kwarance akan abubuwa da yawa, kuma na gano me ya kamata na koyar, to tabbas ina da tunanin na koyar da ilimin, wanda abu ne mai muhimmanci.
To, idan muka kalli rayuwa gaba ɗayanta ba ta iya fuskar fasaha ba, shin akwai wani abu mai kyau da ya faru da ba za ki taɓa mantawa ba, sannan ko akwai wani abu akasin hakan?
Eh, to gaskiya ni ina bin rayuwa ne a yadda ta zo min a koda yaushe. Ina ƙoƙarin na yi rayuwa a halin da na tsinci kaina, kuma ina yin ƙoƙarin samun farin ciki da halin da nake ciki. Kuma abu mafi mahimmanci a gare mu duka a tunanina shine mu ɗauki rayuwa da sauƙi, ba zafafawa, sannan kuma mu kyautata wa juna ga baki ɗayanmu.
To kafin ki tafi, kina da shawara ga masu zane-zane masu tasowa?
A ganina abu ne mai mahimmanci ka riƙe fikirarka. Yana da kyau fikirar manyan masu ayyukan fasaha su zaburar da kai, amma ka yi ƙoƙari ka ƙirƙiri wani abu da kanka wanda tunaninka ne, kuma mutane za su so ayyukanka a yadda yake. Kuma da yawan lokuta wannan shine ke tabbatar da samun nasara.
To mun gode sosai Hanifa da kika ba mu lokacinki, mun ji daɗin kasancewarki cikin shiri, kuma za mu ci gaba da miki fatan alheri, za mu ci gaba da duba ayyukanki.
To na gode, na gode da kuka karɓi bakunci na, na yi farin ciki da kasancewa ta cikin shirin.
Madalla.
Masu kallo, duka duka abin da ya samu kenan a wannan zango na baki, inda muka karɓi bakoncin Hanifa Adam, wacce ta yi fice a harkar zane, musamman wajen amfani da nau'ikan abinci wajen fitar da zane na musamman waɗanda suke isar da saƙonni daban-daban. Da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma duka-duka da wannan shirin muka kawo ƙarshen jerin gwanon shirye-shiryenmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin ita baƙuwar tamu da dukkanin ma'aikatan da suka yi da wani ya kawo shirin, muke ce muku ku huta lafiya. Masu.